Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu labarai ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin sharhi tare da bakonmu. Barkanmu da dawowa.
Barka da Fa'iza. To kamar yadda kuke kallo, wato bakon namu na yau ya riga ya zauna tare da mu da ku kai tsaye a cikin wannan zaure, wato fitaccen ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Aliyu Shamaki, wanda na tabbata kun san shi ƙwarai da gaske bisa irin gudumawa da yake bayarwa wajen wato ci gaban Najeriya. Aliyu Shamaki, barka da shigowa. To barka To mun yi ta kai maka hari dai, sai yau Allah ya sa muka same ka a cikin wannan shiri na sharhin jaridu.
da shigowa.
A ga labaran da muka tashi da su, musamman wanda jaridar Daily Trust ta ruwaito, wanda take bayyana irin makudan kuɗaɗe da ake kashewa, har ma ta ambaci gwamnoni da dama wajen har guda tara da ake cewa suna ɓarnata dukiya, wala'alla nasu ne ko na gwamnati. Yayin da muke karanta wannan labari muka ce to lokacin da mai sharhi ya shigo za mu ji ƙarin haske. Ya ka kalli dambarwar baki ɗayanta na wato jigilar waɗannan kuɗaɗe da ake magana cewa duk bayan awa ɗaya ana kashe miliyan 5?
To da farko Malam Umaru, abin da ya fi jan hankali a cikin waɗannan sharhi da aka yi na za a yi na wannan jaridu shine alaƙar talaka da gwamnatinsa, kuma alaƙar linzamin da ke ragaman hannun masu mulki da yadda suke tafiyar da shi. Da farko shine tsarin dimokuraɗiyya yana tafiya ne da abin da talaka yake so. Ni zan zaɓe ka kamun kaza da kaza.
Ba abin da shugaba
ba abin da shugabanni yake so ba. Shi yasa ƙuri'a take da wani 'yanci a cikin kundin mulkin ƙasar mu ta zama cewa kai baka isa siyanta ba. Kuma mulki bai isa ya hana ka ba, ya baka 'yanci ne naka. To sai ya zama na ka kula tun daga dawowar wannan jamhuriya zuwa yau, talaka yana zaɓe, yana fitowa ya zaɓe, ya kaɗa ƙuri'a, a ce masa kaza, ya wala Allah ya shiga wannan jam'iyyar, wannan ya fita, wannan ya zaɓa, duk da talaka yana yi. To ina ne tasgaro ɗin da yanzu an zo aski ya zo gaban goshi, za a sake zaɓe? Kuma zaɓen nan sai ta bayyana cewar ƙishirwar mabukata na masu kan karagar mulki ya fito ƙarara, su kowa yana buƙatar wannan kujera ƙwaya ɗaya ta shugabancin ƙasa. To sannan ƙasar nan Najeriya tana da shekara 61 na tsarin yadda ake tafiyar da tattalin arzikinta, da yadda ake masa kariya, da yadda ake masa ƙawanya, da yadda ake masa shinge, domin kada kowa ya taɓa dukiyar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Kazalika muna da hukumomi da dama da suka sa ido na binciken yaya ka tafiyar da mulkinka ko kuma yaya kake taɓa dukiyar da idan an baka kuɗin gandu a jihar ka ya zaka gudanar da shi. Sannan bukatun talaka da suka zaɓe ka sun rubuta maka shi yana cikin jadawalinka daga cikin ƙa'idodin da kai alwashin lokacin zaka nemo zaɓe zaka musu. To waɗannan su ne yanzu a cikin sharhin abin da Daily Trust take bankaɗo ta'annatin kuɗaɗen da ake kashe su wurin jigilar zuwa jihohi yanzu don neman a sake ɗarewa wata kujera ta gaba ko kuma wadda ake da buƙata.
Ita tabbata ta'annati din ne?
To,
wanda ko za a iya cewa wadata ce suna
ai tana ƙoƙarin zargin da ake yi na bankaɗo. To abin da muka sani shine kuɗin gwamnati A rubuce yake da abin da aka yi da shi da wanda za a yi. Sannan kuma a dokar ƙasa haramun ne ga wanda yake kan kujera irin wannan na kasuwancin da ita gwamnati bata yarda da shi ba kai ka yi shi. To a rana ɗaya an ce jirgi in ya tashi ya awa ɗaya miliyan 5. To a yanzu abin da ake ciki na jigilar waɗannan masu neman wannan kujera ta shugabancin ƙasa, aƙallanta a kowace rana jiha uku suke zuwa. To ƙaddara kowace jiha in an je, saboda hayaniyar aje can a gaida iyayen ƙasa, a gaida fati ciyaman da wane ne, ana iya yin awa 3 a jiha.
A wannan a taƙaice ba ke.
A taƙaice kenan. Kaga kowane jirgi in ya shiga jiha ya yi awa 3, yana an gwamna da ya tafi ko kuma mai neman wannan takara ya kashe naira miliyan 15 ne a wannan jihar a rana ɗaya. To idan ya zaga jihohi uku, yana da miliyan 45 kenan a rana ɗaya. Wannan iya kuɗin jirgi kenan. Akwai kuɗin da ake ba wa jam'iyya don a motsa jam'iyya. Akwai kuɗin da ake ba wa matasa don a tada ƙura, a wato kai kasancewar nawa ya shigo gari. Sannan akwai iyayen ƙasa da suke jihohi da ake neman tabarrukin za a fantama ƙasa da neman ƙuri'ar talaka da yardar amincewa talaka. Ƙaddara mu masa kuɗin goro, a ce kowane ɗan takarar shugaban ƙasa ya shiga jiha yana iya kashe naira miliyan 15 kamar yadda kashe na jirgi. To a kowace jiha ɗaya an kashe naira miliyan 30.
30.
To musamman gwamnonin da suke kai da suka sa ƙishirwar buƙatar sai sun hau kujera. Ana da fansho da garatuti a jiha da yanzu a Najeriya ya zama kowace jiha da zaka buɗe kafafen yada labaru, abinda zaka fara ji cewa 'yan fansho da garatuti suna buƙatar neman alfarmar gwamnatin jiharsu da ta sau musu mara. Wasunsu suna mutuwa da hawan jini, wasunsu 'ya'yansu da jikokinsu sun tagayyara, alhali ubansu ko kakansu ya bauta wa ƙasar nan na tsawon shekara 35, ya zama na ya koma ya zama maraci, bai da mahalli, bai da asibiti, bai da abin hawa, bai da wato 'ya'yan da ya haifa ma ba su gano ribar ƙasarsu da natijar ƙasarsu ba. So sai aka kashe naira miliyan 90 a rana ɗaya a jirgi da biyan buƙatar raina ni kaɗai da daɗin kuka zaɓe ni ina son buƙatar wata. To ɗan Najeriya shi yake da sikeli, da ni da kai ban mu da amsar abin da ɗan Najeriya ya kamata ya yi na ganin cewar yaya za a ɗauki a ina aka samu kuɗin. Sannan hukumomin da suke bincike irin su EFCC da sauransu, su kuma a'a, wannan wanda ya fita yake ɗaukar jirgin ne yake tafiya, ina yake da shago ne na tallan yalo da ya samu ribar naira miliyan 90 a rana ɗaya ya kashe ta a rana ɗaya a kuɗi irin na daraja irin kuɗi na Najeriya? Sannan kaddara min wannan kwana ɗaya ne aka kashe naira miliyan 90. Kaddara daga nan kafin a yi zaɓe, daga ran da aka fara wannan jigilar ba ta kwana 20, to naira miliyan 90 sau kwana 20. Ina fatan wanda suka ci lissafi idan suka lissafa kuɗin za su gano cewa kuɗin da aka kashe a kwana 20 ya kai a riƙe 'yan fansho da garatuti a jiha, ya kai a kashe wa matasa da suke neman jarin abin dogaro da kai, da yanzu irin iren waɗannan ya fusata matasa suke ɗaukan doka a hannunsu. Ire-iren waɗannan matsalolin ya jawo tsarin tsaro yake nema ya lalace. Ire-iren waɗannan ya jawo cin hanci da rashawa da wannan gwamnatin ta ce take so ta yi, ya zama na har yanzu an aski ya zo gaban goshi, haƙar gwamnatin bai cimma abin da take so ta cimma ba. To ashe ko da iya wannan magana da Daily Trust ta bankaɗo ya kai hukumomin binciken ta'annati da dukiyar ƙasa su mai da hankali cikin gaggawa, su gano, su ba wa 'yan Najeriya sakamakon ina waɗannan mutanen, wani shago suke da shi na kasuwanci suka ɗauko naira miliyan 90 suka kashe ta a yau aka irga ta na kwana 20 suka samu riba a kasuwancinsu. Idan a gwamnatance ne, yaya aka ɗauki waɗannan maƙudan kuɗi na miliyoyi alhali waɗanda suka yi zaɓe suna jiran albashi na ma'aikata da ƙarin wato albashi da aka ringa cece kuce a cikinsa da tsarin Daga matakin ma'aikaci daga wannan mataki zuwa wannan mataki da ɗan abin samani da zai samu. Mata da suke kaɗa ƙuri'a, ina suka kwana da mutanen da suke karkara da ruwan sha da shaka tafi da ke asibiti na karkara da bai da magani, bai da motar ɗaukan mara lafiya zuwa babban asibitin babban birninsa? Wato iyaye mata da suke da juna biyu da hanyar su yake da kwazazzabo da gargadar da ba za a iya ɗauko mai ciki a iso da ita babban asibiti ba, a ina aka kwana? Sun biya wannan bukatun, ba su biya wannan bukatun ba a sikeli na akalar talaka da gwamnati? Kuma yaya idan ka ajiye abin tarihi ne ake son ɗora ka kan kujera, sun cika waɗannan mukaman? Wato wannan su ne mahangar talaka, kuma shine mahangar ƙasarmu da ta shekara 60 da samun yanci, kuma take da jamhuriya jamhuriya ta siyasa, da muka ga yanzu Najeriya ta balaga a siyasar da muna ganin za mu yi gogayya da ƙasashen da muka kwafo tsarin dimokuraɗiyya. Wannan ne shine abin da na ya fi jan hankali na a jaridar Daily Trust, kuma shine ya kamata mu 'yan ƙasa mu ba wa kanmu ansa. Hukumomin da alhakin wani abin ya rataye kansu, su kuma su bi diddigi ina ne waɗannan maƙudan suka fito daga lalitar masu buƙatar wannan kujera.
To, babbar magana. To, mu duba batun wato dambarwar da ake na wato sake mai da sufurin jiragen ƙasa da aka samu tangarɗa na jirgin yayi ta samun hare-hare, amma mafi muni dai shine na ƙarshe na baya-bayan nan da aka samu, wanda iyalan mutanen nan da ake garkuwa da su fa sun wato tubure cewa bai dace a koma wannan zirga-zirga ba face an sako musu yan uwansu.
Malam Umaru, wannan maganar da tambayar nan da wannan sharhi da wannan da ɗauko ita ma ta ɗauko daidai take da ina kuɗin Najeriya yake shiga.
tana cikin
Na farko shine tun kafin yanci da lokacin da aka sami yanci, abinda gwamnatin ƙasar nan ta fara mai da hankali shine an hanyar dogo, kuma an yi shi ka kaddara in ka kama tun daga Kano har Malam Madori, in ka ɗauka daga alal misali ko daga Filato har ka shiga cikin jihar Adamawa, duk an yi hanyar dogo kuma an shimfiɗa ta lokacin Najeriya ma ba ta da taro ahun da ya kai yanzu. Kuma an yi cinikin karo, an yi na kirgi, an yi na auduga, an kafa Najeriya ta samu tattalin arziki. Ba ma zirga-zirgar hada-hada dan adam ya je ya zauna ba, a'a, duk yadda arzikin ma'adani yake a ƙasar nan, da hanyar dogo aka kawo shi gwamnatin Najeriya ta samu yanci, ta samu tattalin arziki, har ma ƙasashen duniya suke shigowa kasuwanci. Sai ya zama na a yanzu Najeriya da take da rijiyar mai, take da manyan ma'adanan na asali wadda yanzu bunƙasa ma suka yi, da kuma ilimin da 'ya'yan Najeriya suka yi na tono ma'adanan da yadda suka kai da Najeriya ta kai, sai ta zama na duk abin da ake ciki yanzu hanyar dogo bata kai ga ta zagaya Najeriya inda ake ɗebo ƙaro da auduga da gyaɗa a inda yake ba. Sannan kuma har yanzu ma ta ƙare cewar jigilar ɗan adam ɗin ma a arewa daga Kaduna ne kawai, daga Abuja ne isa Kaduna. Sannan menene ya kawo tasgaron da wasu suke ɗaukan makamai suke zuwa suke tara iya abin da ma muke da shi? Sannan 'yan Najeriya ne. A Abubakar Tafawa Balewa ya taɓa faɗan wata magana: ba za mu taɓa samo wani daga ƙasar waje zo gyara mana ƙasar mu, mu za mu gyara da kanmu. To me ya faru? A nan ne yadda zaren ya tukwikwiye. Wajibi ne ga gwamnati da ta ɗauki matakan tsaro. Najeriya nan mu muke da tarihin sojojin da ake aransu zuwa daƙile wasu fitina na ƙasashen Afirka da su wasu ƙasashen da suka fi Najeriya, kuma muka samu lambar yabo. Ashe tun fil azal Najeriya ta samu tsarin tsaro tana da shi. Me ya kawo yanzu rashin tsaron ya basgare? Wannan su ne abin da ya kamata Najeriya da gwamnatin Najeriya da al'ummar Najeriya mu koma baya mu yi wa kanmu kiyama leli mu gano bakin zara. Na biyu shine da zaren nan ya lalace, ina kuɗin tsaro yake tafiya? Na farko, gwamnati ta ayyana cewa irin jiragen da ta shigo Da su domin daƙile irin waɗannan fitintunu. Akwai jirgin da ko da ba zai harbi ba, zai lula sararin samaniya, ya ga ayarin mutane, ko kiyashi 100 aka ɗiba, ya ga cewa ga kiyashi 100 nan suna shiga cikin lanho kaza da karwo kaza da karwo kaza. In ya so jami'an tsaro kuma na ƙasa su je su yi nasu ranar. Yau a Najeriya muna da waɗannan jirage. Ina al'amarin yake? Masana tsaro da masu ba da shawarwari a harkar tsaro, ya kamata a shiga ɗaki a yi wa wannan tufkar hanci domin ɗan Najeriya ya kwanta ya bacci da idanunsa biyu, ya kuma yi zirga-zirgar kasuwanci ko shugabanci ko mulki ya zama. Amma ka kula, daga Abuja zuwa Kaduna, kwamishinoni na mulki da ministoci da gwamnoni duk yanzu ana tsoron bin hanya. Sannan mulkin ƙasar yana nan da yancinsa da ƙara shekarunsa na ƙwarewa a cikin mulki, da sojojinmu na Najeriya da 'yan sandan tsaro na masu farin kaya da 'yan sandan rundunar kare tarzoma wanda muke ce musu tinnaka baka san na gida ba. To duk waɗannan abu yana nema ya ci towa ƙwarya. In so samu ne, wannan abin da jaridar kawai ta bankaɗo ya kai a ce ba ma sai an je ana musayan yawu da talakan da aka jidi dan uwansu ba. A'a, jami'an tsaro su gano ina yadda jirgi zai lula cikin sararin samaniya, sannan masana ƙasar su kawo jeji kaza da jeji kaza su suke da yawan duhuwa kaza, a ina mutanen nan suke ake ta wannan, in a cikin gari suke, masu tsaron farin kaya, mai albashi da ake bayarwa da allowance da allowance da ake bayarwa na sanin sirrin tsaro, ina aka kwana. Ya kamata mu yi wa kanmu kiyama lele mu gyara Najeriya. 'Yan jaridu su haɗiye kalaman sirri na cikin tsaro, su daina bankaɗo shi suna faɗa, saboda me? Su ma ma'abota ƙin zaman lafiyan suna jin kafafe. A ba da kyakkyawar koyarwa wa 'yan jaridu wurin magana akan tsaro, a ba da kyakkyawan wato haske da jadawalin inda Najeriya take so ta cimma wa harkar tsaro. Waɗannan su ne, ba maganar an saci wannan kwanci a ina ne. India da aka dame su da irin waɗannan ɗauki ɗaɗɗayan ana biya, akwai matakan da suka yi a tura wakilai 'yan majalisun da tije da wannan, ba maganar su tsaya a kan majalisa ana ta musayan yawu ba, a tafi can a kwaso ilimin da aka ba aka daƙile a ƙasar India, aka daina satar mutane, aka kashe wannan kasuwancin, aka tabbatar da tsaro, a dawo a hada da tunani irin na Najeriya da shugabanci da zamantakewa irin da al'ada da muke da shi a Najeriya, mu ga yaya za a yi a cuso malamin addinai da masarautun gargajiya, a dawo da ba a zance a magance a kafafen yada labarai ba.
To maganar mako guda ya saura batun shiga cikin zaɓen fidda gwani na jam'iyyu, inda wannan dambarwa da kake magana da kasuwar buƙatar da ta buɗe, shin su waɗannan 'yan siyasa ga alamu ba su damu da ƙuri'ar talaka ne na gama gari ba, sun fi mai da hankali akan shi delegate wanda yake wakilin da zai fidda su a wato a gwani a matsayin gwani, ko kuwa dai a'a in an gama wannan ne kuma za a zo a sake wato watakila ko sayan ƙuri'u da ake magana na ƙarfa-ƙarfa da murɗiya da abin nan shi ke sa suka fi mai da hankali akan delegate fiye da wato ragowar talakawa?
Wato yadda aka samu tasgaro a siyasa shine an bar tubalin farko da aka asasa dimokuraɗiyyar ƙasar.
Wanne ne
Shine aƙida. Daga lokacin da babu aƙida a cikin siyasa, to shi kenan an koma wasan yara. Daga kaka da ni zan canza jam'iyya in shiga waccar, sai wacce jam'iyya ta ce lale marhaban, na an hana ka na baka. To a garin yin haka sai muka samu kanmu a Najeriya babu wata jam'iyya da take rariyar tace gwanin da za ta bawa ya jagoranci al'umma, wadda gwani ne yake da kishi, yake da ilimin a shugabanci, yake da hadafin barin kyakkyawan abin tarihi, kamar yadda su Sir Abubakar da su Sardauna suka bari, suka yi hanyar dogo, suka yi bankin Arewa, suka yi gidan rediyo Najeriya, suka kafa kasuwanci, aka samu matatar man fetur. To sai ya zama na a yanzu a manyan jifa-jifai ne kawai 12 ne suke raka ni, jiniyoyi 'yan sanda 30, Manyan shaddodi da manyan ƙasashe da nake ziyarta. Sai zama shine aƙidar mai son shugabanci. To kaga sai aka fita daga hakkin da ya kamata ka sauke a shugabanci, sai ya zama na waɗannan duk an ajiye su. To da haka sai ya zama na wannan ƙofa da jam'iyyu suke buɗewa na wane bai cancanta ba, wata jam'iyya ta kawar da shi, to na ɗauko shi na bashi. Sannan kuma sulalla da ake ɗiban su ba bisa ƙa'ida ba, sai aka koma amfani da su wajen juya mutumin da bayi da taro, saboda me? Ba a bashi haƙƙinsa a siyasance ya kamfati roman dimokuraɗiyyar ya ƙoshi ba. Da haka in ka zo ka bashi taro ahu, to zai iya ajiye aƙida, ya ajiye kishin ƙasa, ya ajiye tausayin al'ummar da yake ciki, ya karɓi ɗan wannan silallan ya maka abin da kake so. Sai muka wayi gari delegate sun zama ba su da ranar da siyasa take musu rana, sai ranar da za a zaɓe su su zo su iya wannan zaman. Idan ma abin takaicin ma idan suka yi wannan zaɓen, to a cikin mukamai da ake bayarwa na siyasa ba a ma ba su. Da haka sai suka gano cewa to an zo ƙofar gidansu ne za a musu sukuwa, da haka sai su karya kafar doki.
To ta yaya?
Idan so shikenan, kowa ma wanda zai yake da kuɗi shine gwani, shine ya iya, shine zai ji tausayin talaka, shine zai leka tsarin ma'aikata, shine zai leka tsarin yan fansho da garatuti, shine zai leka ruwan famfo a karkara, ruwan rijiyar zabari, hanyoyin da za ta hada cibiyar kasuwanci, ɓangaren noma. Duk wannan delegate sai rufe idansa ya karya dokin sukuwa. Shikenan sai a yi da mai dokin da
haihuwar guzuma kenan.
Faduwar guzuma. To idan wannan ta'ada ta zama ita ce hajar shugabanci, to babban abin da zai biyo baya a tsarin dimokuraɗiyya shine ta zamto rigar dimokuraɗiyya ba ta rufe tsiraicin talaka ba. Duk abin da yake so delegate ne kawai. Burinka na ƙuri'arka na 'yancinka da zaka je ka ce a maka kaza ka zaɓa ɗin, to delegate ya wakilce ka, ya ari bakinka, ya ci albasa, ya karɓe kuɗin kuma ya tafi. Sannan shekara ɗaya kuɗin delegate baya kaiwa, duk kuɗin miliyoyin da aka bayarwa baya kaiwa. Mun ga manyan masu kuɗi da suka sayi delegate a Najeriya, mun ga manyan masu mukamai da suka amfani da damar su suka sayi delegate. Yau ina kuɗin yake a hannun delegate? To da haka me wa kanmu kiyamar leli. Jaridunan da suke ta sharhi ba suna sharhi ne kawai don mu karanta mu gano wane ya yi badakala, wane ya kamata a cafke shi. Mu 'yan Najeriya da ban mu da taro ahu ko kuma ban mu da yatsun susa, mu gano fa duk rikicin nan in ya ƙare, delegate ya karɓi kuɗinsa, wanda delegate ɗin suka zaɓa, ku ne da ƙarshe za ku zo ku kada masa ƙuri'a. Idan har delegate ba su yi daidai ba, kuka kada ƙuri'arsa, kuka kada ƙuri'arsu, kuka ɗauko naku kuka yi, to gobe delegate zai ji kunyar karɓan kuɗin mai kuɗi ya muku. Misali, ka ɗauki jihar Kano da jihar Bauchi, ka ga inda siyasa ta fara ɗaukan miƙati. Daga wani zai yi wani abu ba daidai ba, za a kaɗa masa zare. Yanzu har ta kai ga cewa duk wanda zai hau kujerar waɗannan jihohi yana leƙawa, yaya zan yi in yi aiki, yaya zan yi in lallamu talaka. Abin da ya kamata Najeriya ta zama kenan a arewacinmu da kudanci.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Aliyu Shamaki, bisa ga wannan sharhi. Ina ga lokaci ya yanzu da zamu waiwaci masu kallonmu domin
Ba shakka haka yake, masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu je mu ɗan numfasa kaɗan mu dawo. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layuka domin kuma ku shigo cikin shirin a dama da ku. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Yanzu kuwa lokaci ne za mu shiga wato lokacin ɗaukan wayoyinku domin kuma ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawa, Malam Aliyu Shamaki, barkanmu da dawa. To yanzu kamar yadda sanarwa dai ta gabata, to ga ma kiraye kirayen kamar dai yadda aka san ka'idar, za a kira a faɗi suna da kuma inda ake kira. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, Shamaki, barkanmu da warhaka, barkanku kuma da ƙoƙari. A gurguje, Allah ya saka da alkhairi. Shamaki, Allah ya saka ma da alkhairi, ko shakka babu.
To SMD daga Lagos.
Wannan SMD ne daga Lagos ƙwarai kuwa. Bari fara da wannan batu na maganar watan da kuɗin ƙasa ko kuma zargi da ake yi na cewar sai ka je ka biya wani kuɗi na miliyan 5 da sauransu. Misali, ranar nan na fara faɗa, Malam Umar Faruk, kuma jiya ma na sake nanata maganar nan, amma yau zan faɗe ta. Misali, Akwai jadawali guda uku da ita hukumar zaɓe ko kuma tsarin dokar zaɓe ya wanzar da shi ga su jam'iyyu ta inda za su dinga bayar da bayanai a kan irin yadda suke tasarrafi ko kuma gudanar ko kuma samun kuɗaɗe a yayin lokacin zaɓe.
bismillah.
Idan an duba jarida ta Premium Times ranar 13 ga watan Satumbar shekara ta 2020, akwai bayanai da ƙwararru suka yi matuƙa gaya akan irin tsarin da kowace jam'iyya za ta yi da kuma wa'adin da za ta ba da irin wannan bayanai. Misali, ana maganar election contribution report. A tsarin dokar zaɓe ɗin, an duba sashi na 89 zuwa sashi na 92, a duk irin wannan election contribution report ɗin ana son duk wata 3 bayan zaɓe jam'iyya ta bayar da rahoton irin yadda aka yi ta samu wa'innan kuɗaɗe ga ita hukumar zaɓe ɗin. Wannan kenan. Sai bigire na biyu, abin da ake magana shine election expensive report, wanda shi kuma ana son duk wata 6 bayan zaɓe jam'iyya ta fitar da jadawalin irin yadda ta yi tasarrafi da kuɗaɗenta da kuma irin yadda ita jam'iyyar ta samu kuɗaɗen. Sai na uku shine ake son duk wato watan Maris na wannan shekara da ta gabata, na gaban wannan shekara, ana son jam'iyya ta bayar da abin da ake cewa annual report na abin da ta mallaka da irin kadarorinta da kuma irin abubuwan da suke da su da abin da ya kama da haka. A dai ita wannan jarida an rawaito shi shugaban zaɓe shekara ta 2019, wato watan Yuli, yana maganar a cikin wayannan tsare-tsare ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya ne cika wannan ka'ida wanda ya kawo musu wannan bayani. To kaga wannan shine kullum maganar da muke, muna gina ɗaiɗaikun al'umma a maimakon giggina wato ma'aikatu da ake da su. Abin da ake nufi building institutions ba ma yi, sai dai mu ci gaba da gina ɗaiɗaikun al'umma. So wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. So da shi shugaban hukumar zaɓen ya faɗi haka, wannan mataki aka ɗauka na bibiyar cewar waɗanda ba su yi ba an ladabtar da su? Kaga nan ma akwai ayar tambaya. A gurguje, maganar 'yan ansaru da waye a cikin
Yawa, ina muna fatan SMG za ka ɗan takaita saboda
Akwai a gurguje wannan maganar, in ba mu manta ba, wato ranar 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 ɗin nan, mun jiyo El Rufa'i yana kuka, yana roƙon gwamnatin tarayya akan a samar da wato military theater a North West. Shin gwamnatin tarayya ta yi yunkurin haka?
Ina muku fatan alkhairi, Shamaki, a koma gida lafiya. Na gode, SMD daga jihar Lagos.
To madalla, muna godiya ƙwarai SMD daga jihar Lagos, wanda na ji na san ka saurare shi kila nan gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ta katse ko? Yau ma ina jin kenan akwai ɗan tangarɗar. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ayyukan?
Aiki da godiya, alhamdulillah.
Usman Abdu ne daga Kano.
To Malam Usman, ya Kano?
A lafiya kalau.
To barka da shigowa.
Kamar magana da kuka a sharshin daga jaridunku. Kuna magana kan ziyarar da Tinubu ya kawo Kano.
Eh, haka, mun karanta wannan labarin.
To magana ta gaskiya nace ni mamakin da nake yi. Duk wani babban ɗan siyasa hangensa Kano, saboda yawan delegate ɗin da muke da su. Kowa ita shi Kano, kowa ita shi Kano. To amma idan aka samu mulki, abin da yake daure mun kai, Kano sai ta zama koma baya a ci gaba.
Eh, na'am.
Lokacin da Buhari yake kamfen ɗinsa, ya zo Kano an tara masa ɗan mutum, kuma shi ma da kansa ya faɗa ya ce yana godiya ga al'ummar Kano. Amma ni dai a yanzu a hangen da nake, abin da aka yi wa Kano, in ban da kurkuku da Buhari, ba na tunanin wani abu muhimmi a Kano wanda aka yi shi. Ko da dai akwai ayyuka da aka ce an kawo su ba kammala su ba, wanda kuma ba na jin har sauka za a kammala su. To ni ina kira ga al'ummar da suke jihar Kano, ya kamata duk wani ɗan takara da zai zo daɗin baki a yi a rubuce muna.
To ina jin kamar mun samu tangarɗar layi, kamar layin nasa ya koro bayanai masu muhimmanci, kuma ina ga ya kai gabar da zai ba da shawarar ƙarshe, kuma wato layi ɗin ko tangarɗa ta gitta cikin kiransa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To bismillah, da wa muke tare?
Sunana Muhammad daga Niger.
To Malam Muhammad, yaya Mina?
Lafiya kalau. Gaskiya na ji daɗi da akan bayanai da shi babban bakon ku yayi.
To na.
So ina ga no need ma a ce mata maganganu a kai, saboda ya riga ya bayanai duka.
To gaba ɗaya.
Abu da nake gani akan magana shine talaka da ya rage yanzu ga yi tunani mai kyau. Tunani in the sense that kamar yadda shi wancan dan jihar Lagos yake magana cewa muna da weak institution da ya kamata ta je ta binciki mutanen nan duka. So yanzu ya rage ga talaka ya fito a zaɓe, ya yi tunani da irin tunanin da Allah ya bashi. Sannan ya tsaya ya dage ya tabbatar da an tabbatar da gaskiya a zaɓen. Saboda babu wani hanya da zai samu taimako. So magana na biyu shine zan je koma jihar Lagos kan maganan wannan, ya zan sa shi ne, yanda ake son a tsayar da
aikin a caɓa ko? Eh, haka.
Wannan abin ko muna so ko ba ma so, duk yanda za mu yi magana kan yan okada, okada ya kasance sana'a a ƙasar nan. Akwai mutane da yawa da ta hanyar suke ci da iyalansu, suke sha da iyalansu, suke komai. So idan baka da wani alternative da zaka ba mutanen nan, a duk yanda kake son ka kore shi, ya kamata ka yi tunani. Nurses muke magana kai, sama da miliyoyi suna barin ƙasar nan saboda mai rashin aikin yi. Ba su kawai ba, ka yi magana akwai mutumin da ya sayar da ɗan shi, ya ɗauki zai sufurin matan shi saboda me kai ta karuwanci a wani ƙasa. Duk me ya kawo yannan abubuwan? Talauci. So idan gwamnati bata ba da wani abu da mutane za su yi ba, bai kamata wanda suke kuma ta ce ta tsayar ba. Ya dai kamata ta kawo doka da zai gyara abin, ya yi sanitizing din shi. Shine kawai magana.
To Allah ya kyauta. Muna godiya Malam Muhammad. To madalla, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Bari mu dan kara wasu kiraye-kirayen sai ka sharhi mana su. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Na wa ke kan layi? Wa alaikum salam, muna jinka. Wa ke kan layi?
Ismail daga Katsina.
To Malam Ismail, ya Katsina?
A Katsina alhamdulillah.
To madalla, madalla.
Ina ma babban bako fatan alkhairi, saboda maganganun da ya ne suka soso ni.
To.
Na cewa delegate na an san
Suna abin da suka ga dama.
Na'am.
To mun gaskiya muna da 'yan matsaloli a Katsina ma. Saboda matsalolinmu shine za ka ga akwai mutane da yawa sun taho takara, amma kuma suna tsoron wani bango babba.
To wani irin bango ne wannan?
Daga inda ake tada ɗan takara da sauran. To mu abin da nake kira ga matasan Katsina, mu fito kwanmu da kwalkwatan mu, mu yi Allah, mu yi fatan alkhairi ko ina wanda yake, ko a wani fati mutum yake, in dai zai ciyar da garinmu gaba da matasa da sauran al'umma, Ubangiji Allah ya bashi. So ina ma babban bakon ku fatan alkhairi. Na ji daɗin maganganun da ya yi sosai, kuma wannan gidan TV Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin, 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 muna godiya.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku gaskiya.
To amin, amin, madalla.
To alhamdulillah, a huta lafiya.
To madalla, amin, amin.
Samu.
Amin, amin, madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba shi to. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah hajiya. To ai, ina jin akwai tangarɗa ko dai a can inda kike ko kuwa yawa, ina jin sadarwa ce. Bari mu to ai mun riga mun tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai.
Yawwa.
Yawa, da wa muke tare? Bismillah hajiya, da wa muke tare? Hajiya muna jin ki, ita ma ta samu tangarɗa layi.
Tangarɗar
To Alhaji Aliyu Shamaki, ka ji kaɗan daga cikin, ko da yake akwai wannan Muhammad daga Niger ko wanda ya ce ai da ba zai kamata su ce su ce komai ba saboda ka riga ka to, amma bari mu ji.
Ga ma wani kiran yana shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na.
Ya kwana?
Eh, lafiya ƙalau, lafiya lau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Allah yana son nan kawo ne gudunmawa ne game da abubuwan da suke faruwa a Kaduna.
To wane ne?
Joseph ne daga Kaduna.
To Joseph, bismillah. Muna jin ka, menene gudumawa?
Aha. Gaskiya ya kamata gwamnati ta tsaya kan irin wannan abubuwan da suke faruwa. Gaskiya abubuwan gaskiya zai yana dawo da state din baya sosai, saboda manoma bayan da za su je gonaki.
Eh, a Kaduna ta wane ɓangare?
Ta wuraren Kajuru ɗin nan har ya wuce dai saura Kaduna kan.
Eh, no.
Saboda wurin koyin mu ma yanzu haka ma wallahi koyuka sun kai guda huɗu ma, wallahi ba kamar ma gwamnati ba su sani ba ko ba su san da koyukan ba, ba wanda ya sani labarin ma, ba wanda ba ban ma ji ma ko an faɗa ne wata rana ko wani abu haka ba.
Haka ne. To da fatan kiran naka zai kai ga mahukunta Kuma a samu dacewa.
mahukunta.
To, na gode.
To madalla, Mr. Joseph kenan daga Kaduna. To muna godiya. Ga wani kiran nan. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana Umar, kuna magana da Rabi mai daga Jos.
To ma Rabiu, kwana biyu.
Lafiya ƙalau Malam Umar, ya ƙoƙari.
To mun gode Allah, alhamdulillah. A gurguje yawa, a gurguje mai gudumawanka a shiri? Ma Rabiu, muna jinka.
An samu matsalar network.
Zaren ya tsinke ba. To muna jinka yanzu.
Wato in ka kula da batutuwan da masu kiran nan suka yi, duk ya danganta ne daga irin wani irin shugabanci ne ke jagorantar al'umma.
Na'am.
Wannan ya nuna maka Najeriya da al'ummar Najeriya suna son dimokuraɗiyyar nan ta zama musu riga da suturar rayuwa. Amma ana samun tasgaro tun daga gurin fidda gwani, wato daga gurin delegate, sai ake ɗaukan makahon shugabanci, kuma har ya zuwa yanzu.
Talaka shi kuma ya ƙi ya koma ya hau kujerarsa ta mai 'yancin kaɗa ƙuri'a, ya zunguro makahon mulki ta inda dokar ƙasa ta ba shi dama. Da farko shine idan ka zaɓi mutumin da bai san karkararka ba, to ba zai san ma abin da karkarar taka take ba.
Sannan wannan Joseph da yake.
Na biyu shine idan ka zaɓi mutumin da bai ƙware ba, to ba inda za ka yi ka samu sakamakon ƙwarewa. Idan na biyu bai da ilimin mulki ka zaɓe shi, to abin da zai faru shine kamar ka ɗauki malamin kiwon dabbobi ne ka kai shi tiyata, ka ce tiyata wa ɗan adam, da haka sai illa ma sha Allahu. Idan ka ɗauko wanda ya sharhi kan batun maganar kada a dakatar da wato sana'ar acaɓa sai an sai mai masa gurbi da wannan, to kaga ya sake tabbatar maka zaɓen da delegates fa suke yi nan makahon zaɓe ne, domin in an siyasa abin da ake so a shugabanci, salo da dabarun iya jagoranci na yadda al'ummar za su mori mulkin da yake jagoranta su. Yau duk ɗan siyasa a arewa ko a Najeriya ko a arewa ko kudu, wai daga ya hau, abin da sakamakon da za a fara bawa matasa shine a siyo mashin roba roba ko bajan, sai a ce maka gashi, kai kuma sai kai. To mulkin ne ya baka, kuma da ya baka sai ya zo sai kuma ba za ka yi a cabar ba. To me amfanin abin da aka baka? Kuma kuɗin da aka ɗiba aka siyo mashinan na gwamnati ne, kuɗin gwamnati ne don a me a rage raɗaɗin talauci. To sai aka ɗiba sai aka ba da shi, sai kuma aka zo aka ce ba za a yi ba. To kaga rashin ƙwarewa a cikin shugabanci yana fitowa a idon duniya, duniya suna kallon Najeriya a mutanen da ba su san me suke ba. Na biyu shine misali ƙasashen duniya nan da gwamnoninmu suke fita, wai furanni suke kallo ne koko suna kallon mu'amalar da ake yi a ƙasashe? Me yasa baka kwafo shi ka shigo da shi jihar ka ba? Misali mu ɗauki Kano, sai aka hana kasuwancin mashin, sai aka kawo keke napep. To salo sai ta sa yau keke napep akallanta za ka biya ₦100 gwamnati na haraji, sai ta zama ana tara kusan naira biliyan 2 a wata. Biliyan 2 nan ta kai a runtuma tafi wani ƙauye ko ƙaramar hukuma a yi aiki da ita. Da salon da ake canzawa, kana a caɓar ma gwamnati tana roman tana muruwa da kai, sannan kuma ta hana ka zaman kashe wando, balle kai mummunan tunani. Da shugabancin ƙasar mu haka yake, to da yau ashe ma da ko mata da yanzu da kansu su suke yin indomi, suke saka ta abin nan gwamnati take siya take rabawa. Amma sai ya zama na mata fa tukuna, duk da sana'o'in da matan gwamnoni suke koya musu na sabulu da keken ɗinki da ake bayarwa da horar da su da ɗiban kuɗi da ake a kai su wata 3 su training, ya zama na bayi da amfani saboda me? Ba a yin sa kuma a aikace. Na karɓo kwalin ilimi, ba ni da ilimi. Shine abin da yake faruwa. Kuma wannan duk ya samu ne daga mutanen da muke rarrashi a yanzu, muke cewa su zaɓa mana gwani, su ne delegate. Muna rarrashin su har a kafafen yada labaru, shine muna magana da tattausar murya, su delegate ga namu ga wane ne. To sai ya zama nan duk wannan tattausar muryar baka zaba mana gwani ba, baka zaba mana kangaram a rama a kadan a mulki ba, baka zaba mana mutumin da yake da salo da dabarun tafiyar da matasan da yau ka je gaban secondary school idan an tashi a makaranta ka ga irin makudan matasa da za su fito. Wai fa waɗannan in sun gama suka tafi jami'a, gwamnati ne za ta ba su aiki ne, ko kuma gwamnati ne ko siyasar nan ne ko shugabancin nan, gwamnan nan da ministan nan da sanatan nan su ne za su ba su wai abin da ba za su yi ta'addanci ba. To, Najeriya da ni da kai mu da amsa, 'yan Najeriya mu da muke zaɓe mu muke da ansar wannan.
Akwai wasan yara kenan.
Ina ga Umar mu ɗan ƙara kira.
To bari mu ƙara kira ko biyu haka sai mu naɗe tabon mashirin. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Yawwa, alhamdulillah. Da wace? To Zakiya daga Jos. Bismillah. To amin amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya yawa. To madalla yawa. To ga wani kiran kuma, bari mu ga ko za mu iya amsa layi biyu sai mu karkare shirin.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, kai da Fa'iza da babban bako, barkan ko da safiya.
To Alhaji Awal Abbas a faɗaɗa, barka da shigowa.
A gurguje na shigo a karke ba lokaci. Na so in faɗaɗa amma ba lokaci.
Ba lokaci gaskiya.
Za a tsagaita.
Eh, bai kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Umar, yau ka zo da bakon da na daɗe ina jin murya, sai gashi Allah ya sa na ga fuskarsa. Kwarai kuwa. Kuma ka sani cewa bako ne mai mahimmanci a wannan ƙasan, yana ba da gudunmuwa kuma muna amfana da gudunmuwarsa da yake bayarwa sosan gaske. Allah ya ba shi baiwar fikira, kuma muna addu'a Allah ya ƙara masa basira da fikira. Ya ci gaba da amfanin mu da gwargwadon ilimin da Allah ya ba shi. Umar Gombe, duk maganar da za a faɗa an riga an faɗa, bako ya faɗa, masu kiran waya sun faɗa, tunda ba lokaci. Amma Umar, ba mu da masifan da ya wuce delegate. Kuma delegate din, Malam Umar, delegate din ma tun daga ka zama delegate din sai kana son sai za ka duk abin da suke so ma za a rubuta sunan ka ma a delegate din. Shi kanshi delegate kama zama delegate din, su waɗanda za su rubuta sauran delegate din ma ba zaɓe ake ba. Za a zo ne a ce muna son za ka yi mana, sannan a rubuta sunanka. Tun daga nan, Malam Umar, ake samun matsaloli. Sannan kuma an ka zo za a ce ga wanda ake son ka yi, ko ya cancanta ko bai cancanta ba. To idan delegate din su zama mana masifa sun ka
To
sa mu da za a zo zaɓen ƙarshe za a biyo mu da indomi da taliya ne, taliya saboda girma Umar, har awara a ce a toya awara a baka da kunu ka sha ka bada ƙuri'a. Akwai lalacewan da ya wuce wannan? Wallahi Malam Umar, ga halin da muka tsinci kanmu na ya rage da ɗan Najeriya. Ko mu makan mu karatu ta razu, mu haƙuri da yunwan rana ɗaya mu sha daɗin shekara 4, ko kuma mu haƙuri mu ji daɗin rana ɗaya mu sha wahalan kila shekara 8 ko shekara 4. Da fatan Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe ya zo, mu tsaya mu zaɓi kowa, mu kalle shi idan mu kurarata, mu ka tsaya mu zaɓi shugabannin da ya kamata. Mu da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, za mu ansa kiran ƙarshe insha Allahu, za mu naɗe taban masharin daga haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah, da wa muke tare?
Ina muku fatan alkhairi.
To hajiya. Suna fa?
Ita ma mai
To ta riga ta ajiye. To ina ganin
Ba daga Kongo zan ce.
Assalamu alaikum. To ina ga ba su gane sun kama. Bismillah, muna da mintoci 3 da za mu karkare shirin.
To ni kira na ga 'yan uwana 'yan Najeriya shine da wanda suke shugabanci, da wanda suke wajen mulki, da wanda shine mai zaɓe, da wanda yake karkara, da wanda yake birni. Mu sani Najeriya na ita ce guntun gatarinmu ya kusa da kafa, kuma da ita muke alfahari. Kuma ƙasa ce da take da kyakkyawan tarihin tsaro, take da tattawan tarihin siyasa wadda aka ɗora tubalinsa, wadda yau shekara 61 muna morarsa. So idan kuma gwada jam'iyyu ne, yau an gwada jam'iyyar PDP da ta yi aka ce bata iya ba. Yau an gwada jam'iyyar APC, yau ga tana mun gani. A nemo bakin zaren na tsaro da yadda shugabanci zai zama kyakkyawa, mai ɗora hadafi, mai ƙoƙarin tanada abin da na baya za su zo su mora, kamar yadda muka zo muka samu abin da su Sardauna suka yi. Kuma mu guji wato fusata da yadda yanzu Najeriya kowa ya fusata daga an yi abu kawai kai sai ka ɗauki doka a hannunka, a ka murkushe wannan, ka bunka wancan wuta, ka sa wancan ya wancan ya baka kuɗi, ka yi wani, ka je ka yi tumasanci da wani ba zai kai mu ba. Sannan a duba sashin ilimi. Idan an cire ilimi a cikin al'umma, shikenan al'umma ta lalace. A mu leka mu gani, duk ƙasar da ta lalace ilimi aka cire a cikinta. Idan akwai ilimi, matashi ba zai zo ka bashi bindiga ka ce je ɗauko ɗan uwansa ɗan adam ya kaza ba. To ina ƙoƙarin kiran 'yan Najeriya, wannan zaɓe mu yi shi mu ci gaba na wurin, ba sai an yi kone-kone ko an karya dokar ƙasa ba. Mu yi adalci wa juna, su kansu delegate muna musu fata alkhairi su samu canji na ra'ayi da abin da ake zargin su. Su kuma wanda suke cewa sai an yi kaza din, su leƙa su gano waɗanda suka hau karagar nan fa suka sauka, Yau sun zama ba su tsoma bakinsu. Duk inda ka daɗe ka daɗe, sai an zama kai ma baka cikin system. To a yi abin da Najeriya nan za ta bar abin tarihi.
To muna godiya Malam Aliyu Shamaki ƙwarai da wannan lokaci da aka bamu. Na ga lokaci yayi da zamu
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa wato lokacin da muka yi sharhi tare da baƙonmu, har zuwa lokacin da kuka wato kiraye kirayen ku suka shigo. Da haka muke cewa wato mun ka ƙarshen shirin sharhin jaridu na wannan satin, sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za ku je mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya kuma za mu gudanar da hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne, wato jajirtacce ko fitaccen ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Aliyu Shamaki, da kuma ita kanta hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, muke cewa da ku da kuka ba da taku gudumawa, muke cewa mu wuni lafiya tare da fatan za a tare mu a shirinmu na sati na gaba.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar.